Guguwar zanga-zanga dai ta riga ta taso, kamar yadda makonni 6 da suka wuce aka faro ta a ƙasar Kenya. A yanzu haka ƙasar Bangladesh tana can tana fama da nata zanga-zanga. Ita ma Najeriya tana kan hanya, yayin da matasa suka shirya tsaf domin ɗunguma domin fara zanga-zanga kar mawuyacin hali da ƙasar take ciki. 'Yan zanga-zangan da na Najeriya sun lissafo bukatunsu da dama, waɗanda suka hada da kawo ƙarshen tsaro da kuma mai da tallafin man fetur. Tuni dai wannan zanga-zanga take ci gaba da samun goyon baya da kuma kakkausar suka daga ɓangarorin al'umma. A arewacin Najeriya, malaman addini da yawa sun fito sun yi adawa mai tsanani akan wannan zanga-zanga, wasu su daga ciki ma haramta ta suke yi. Ko da yake a baya-bayan nan wasu malaman sun fara sassautowa daga kan wannan ra'ayi nasu, yayin da suke ganin ya kamata gwamnati ita ma ta yi wani abu don kaucewa wannan zanga-zanga. A ɓangaren 'yan siyasa kuwa, tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya fito karara a shafinsa na sada zumunta ya bayyana goyon bayansa kan wannan zanga-zanga da matasa ke shirin yi. Hasali ma ya yi hannunka mai sanda ga gwamnati kan cewa ya kamata ta bawa wannan matasa dama su gudanar da abin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama su yi. Ya kuma ce ai ko su waɗanda suke da adawa da wannan zanga-zanga, wato waɗanda suke cikin wannan gwamnati, a baya a shekara ta 2012 su ne suka jagoranci wata zanga-zanga makamancin wannan. Shi ma ɗan takarar shugaban Najeriya Peter Obi na jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata, shi ma ya fito ƙarara ya nuna goyon bayansa akan wannan zanga-zanga. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta riƙa fitowa tana lallaɓin matasa, tana ba su haƙuri akan su jingine wannan zanga-zanga nasu kan cewa sun ji damuwoyinta.
Shugaban kasa yana ya ɗauki aniyar cewa duk wani abu da suke cewa, duk wani buƙatar su, in Allah da ana nana dubawa, ba buƙatar su ce sai sun je sun yi zanga zanga. Zanga zanga ba abu ba ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido. Kada a fara shi, ba mu san inda ya nufa ba. Shugaban kasa yana nan, duk abin da suke cewa yana nan yana kallo, kuma in Allah da duk bukatun su, in Allah da za a biya insha Allah. Eh, ba tsoro ba ne. Wato abin da ba a so shine, ai kaga abin da ya faru misali a ƙasar Libya, kaga abin da ya faru a Syria, kaga abin da ya faru a wasu ƙasashe, musamman ƙasashen Larabawa. Duk inda aka yi wannan zanga-zanga, ya suke a halin yanzu? Ai kaga duk an shiga rudani. Gwamnati ba ta san a kai lokacin da za a zo a shiga rudani. A lokacin in aka fara ita fitina dama, in dai ka faro ta baka san ƙarshen ta ba. Ya kamata a ce a kwabe ta. Wani abu ne wanda ai buƙata suke da shi ko? To tunda buƙata suke da shi, ba shugaban kasa ya ji wannan buƙata, kuma in Allah ya yarda yana aiki tukuru.
Tuni dai mukarrabin shugaban kasan suka riƙa fitar da sanarwa kan da hakurkurtar da matasa akan wannan batun zanga-zanga. Shi ma shugaban kasan da kansa ya fito ya yi magana, yadda ya ce ya ji duk damuwoyin da waɗannan matasa ke da shi, saboda haka gwamnatin su za ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da an sassautawa al'umma. Su ma a nasu ɓangaren, ƙungiyar gwamnonin APC na Najeriya ta gudanar da nata babban taro a jiya, yadda bayan taron ta fitar da wata sanarwa. Kamar yadda kuke gani, waɗannan dukkaninsu gwamnonin APC ne, wanda shugabansu wato gwamna a Uzodinma yake jawabi a madadin gwamnonin, yadda yake tabbatar da cewa ba sa goyon bayan wannan zanga-zanga, saboda haka ba su san ma menene dalilin da ya sa matasa su yi wannan zanga-zanga ba, kamar yadda yake cewa.
And our government, the federal government of Nigeria. And we had a very good and quality discussion. And among other things, are very committed to the support we are giving to President Bola Ahmed Tinubu, our president and the leader of our party.
Dukkan ma'anan mu ne gwamnonin jam'iyyar APC, kuma mun tare ne a nan domin mu tattauna al'amura da suka shafi jam'iyyarmu da kuma gwamnati. Kuma mun tattauna abubuwa da dama masu ma'ana. Daga cikin abubuwan da muka tattauna, mun jaddada mu mu ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, kuma jigo a cikin jam'iyyarmu. Kuma muna jaddada goyon bayan mu ga dukkanin manufofinsa na tattalin arziki da kuma dukkanin sauye-sauye da ya dukufa yi.
And our government, the federal government of Nigeria. And we had a very good and quality discussion. And among other things, are very committed to the support we are giving to President Bola Ahmed Tinubu, our president and the leader of our party, because we are very hopeful that it is also the solution to the current problems and the economic hardship that has befallen our country. In a very short time, we are confident that the situation will be restored. Prosperity will at least come at the end of the day.
Sa'annan muna amfani da wannan dama mu shaida wa 'yan Najeriya cewa wannan gwamnati tana iyakar ƙoƙarinta Mun duba dukkanin manufofi na wannan gwamnati kuma mun tabbatar da cewa tana iya bakin kokarinta. Muna da yaƙinin cewa daga nan zuwa ɗan wani lokaci kankani komai zai dawo daidai a ƙasar nan.
Because we are very hopeful that it is also the solution to the current problems and the economic hardship that has befallen our country.
Sannan kuma muna amfani da wannan dama muna ba da shawara wa matasanmu maza da mata su toshe kunnuwansu kar masu musu ingiza mai kan turuwa domin tada fitina a wannan ƙasar. Najeriya ta fuskanci ƙalubalen tsaro sosai a baya. Tabbas akwai matsatsin tattalin arziki da ya mamaye duniya gaba ɗaya. Ga kuma harkar rashin tsaro da yake addaban Najeriya. Ga kuma gutsuri-tsoma na 'yan adawa wanda suke soke-soke akan wasu manufofin gwamnati. Saboda waɗannan dalilai muna ba da shawara, saboda son ƙasarmu da kuma kishin ƙasarmu, da mu kauce ma duk abin da zai zamo fitina a gare mu. Saboda babu wata ƙasa a duniya da za mu kira ta a matsayin ƙasarmu da ta wuce wannan. Saboda haka a ganinmu babu tunani a ciki a daidai wannan lokaci a ce an fita zanga-zanga daga kuma kowace ƙungiya ce. Saboda hakan shi zai ba mu daman ci gaba da magance matsalan tsaro da ya addabe mu da kuma ci gaba da batun mafi ƙarancin albashi, ga kuma batun samar da wadataccen abinci, ƙari da kuma ƙoƙarinmu na fita daga cikin wannan matsatsin tattalin arziki da muke ciki. Muna aiki tukuru don samar da waɗannan abubuwa. Ya kamata a ce an haɗa hannu da mu domin cimma su. Saboda haka waɗannan mutane da suke ingiza matasa a kan su fita su yi zanga-zanga, mu dai ba mu san dalilin wannan zanga-zanga ba. Kuma mun gayyaci dukkanin waɗannan matasa da su zo mu zauna a teburi mu tattauna akan wannan al'amari domin samar da mafita gaba ɗaya.
We want to advise for the interest of the country and as a show of patriotism. Our citizens must take ownership of this country because we have no other country we can call our own outside Nigeria. So we think that it is not wise at this moment for any demonstration by any group of persons, be it in whatever guise, so that we can manage the challenge of insecurity, the challenge of national minimum wage, the challenge of food security, and then the struggle to come out of the current economic recession. I think we are all working hard. It has to be a collective effort so that Nigeria will be better off for it. So those people who are now supporting or instigating groups of people to protest, we don't know what they are protesting for. And we invite all of them to sit down with us in a room.
Menene ra'ayinku akan kalamai na waɗannan gwamnoni na APC? Mu tattauna a comment section.